Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Zahra da kanin labaran.
Hukumar kare haƙƙin fararen hula a Gaza ta sanar da cewa hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama cikin dare ya kashe Falasɗinawa aƙalla 14, ciki har da mata da ƙananan yara. Harin da Rasha ta kai da jirage marasa matuƙa a tashar jirgin ruwan Odessa da ke gabar tekun Bahar al-Aswad a Ukraine ya kashe mutum ɗaya tare da raunata wasu 13, ciki har da yara. Jami'ai a Pakistan sun ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon wani ƙazamin harin bom da aka kai a tashar jirgin ƙasa ta Quetta ya ƙaru zuwa aƙalla mutane 20.
Kanin labaran kenan. A babin rahotanni kuma za a ji matsayar wasu masu sharhi kan lamuran yau da kullum a Najeriya game da kalaman da mai baiwa shugaba Tinubu shawara akan makamashi ta yi a Afirka ta Kudu kan samun lantarki na tsawon sa'o'i 20 a ƙasar.
Na wani sai ka je Afirka ta Kudu ne zaka ba da wannan bayanin? Wannan an kirkiro hanya ne kawai da za a ci gaba da almandahanu, a ci gaba da takaita aljihun ƙasar nan. Duk shugaban da ya zo, labarin da zai zo ya tafi da shi.
Sannan a ƙasar Ghana kuma, ƙaddamar da wani mutum mutumi da shugaban ƙasar ya yi mai barin gado ya bar baya da ƙura.
Kan batun mutum mutumin Akufo-Addo, gaskiya ne ba tsari ba ne, bai yi shi kan adace ba, domin kuwa inda yana da tunanin 'yan Ghana a cikin wannan hali da ake ciki, ba tunanin wannan, sai dai wannan abin da yake yi.
Kamar kullum a rana irin ta yau Asabar, Baba Yakubu Makeri yana nan tafa da wani sabon shirin A Dawo Lafiya. Kuma shirin na wannan mako zai nazari ne akan yawan haɗarin jiragen ruwan da ake yawan samu a Najeriya. Sai kuma kaɗan daga ra'ayoyin da ku masu sauraro kuka aiko mana ta imel. Amma kafin mu kai ga gabatar muku da duk waɗannan, sai mun fara da shan labaran duniya.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yau Asabar hukumar kare haƙƙin fararen hula a Gaza ta sanar da cewa hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama cikin dare ya kashe Falasɗinawa aƙalla 14, ciki har da mata da ƙananan yara, yayin da sojojin Isra'ila suka ce sun kakkaɓe 'yan ta'adda da dama a arewacin ƙasar. Wani hari ta sama ya afkawa tantunan da Falasɗinawan da suka rasa matsugunansu a yankin Khan Yunis da ke kudancin ƙasar ke zama. Lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane tara da suka hada da yara da mata, kamar yadda kakakin hukumar tsaron farar hula Muhammad Basal ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent a Falasɗinu ta tabbatar da adadin waɗanda suka mutum, inda ta ce wasu 11 sun samu raunuka a harin da aka kai kan asibitin Nasir. Basal ya ce harin na biyu kuma ya yi sanadiyar mutuwar mutane biyar, ya kuma raunata kimanin mutane 22 a lokacin da jiragen saman yaƙin Isra'ila suka kai hari kan makarantar Fahad al-Sabah, wadda aka mayar da ita a matsayin mafaka ga dubban mutanen da suka rasa matsugunansu a gundumar Altufa da ke Gaza. An ji karar fashewar wasu abubuwa masu ƙarfi a kudancin Beirut da sanyin safiyar yau Asabar. A wani faifan bidiyo da kamfanin dillancin labaran Associated Press ya ɗauka, ana jin karar wani jirage marasa matuƙa yana shawagi a sama bayan kowace fashewa a babban birnin ƙasar Lebanon. Harin da ake ci gaba da kaiwa a kudancin birnin Beirut na zuwa ne a daidai lokacin da ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya sauka daga mukaminsa a hukumance a jiya Juma'a, yayin da tsohon ministan harkokin wajen Isra'ila Israel Katz ya maye gurbinsa. Mutane da dama a Isra'ila na kallon Gallant a matsayin mai sassaucin ra'ayi ɗaya tilo a cikin gwamnatin mai ra'ayin mazan jiya, kuma suna ganin korar tasa wata alama ce da ke nuna cewa gwamnatin Netanyahu ba ta da ra'ayin dawo da mutanen da aka yi garkuwa da su a Gaza. Rasha ta kai hari da jiragen sama marasa matuƙa cikin dare a tashar jirgin ruwan Odessa da ke gabar tekun Bahar al-Aswad a Ukraine, harin da ya kashe mutum ɗaya tare da raunata wasu 13, ciki har da yara maza biyu, a cewar gwamnan yankin Oleh Kiper. Kiper ya ce harin ya afka kan gine-gine da dama da gidaje masu zaman kansu da kuma motoci. Masu gabatar da ƙara sun ce yaran maza da harin ya ritsa da su sun hada da Mai shekaru 4 da kuma 16. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce Rasha ta harba jirage marasa matuƙa 51, inda ta mayar da hankali kan kai hari a Odessa da kuma yankin da ke kusa da kudancin Ukraine. Dakarun tsaron saman Ukraine sun kakkaɓo jiragen Rasha marasa matuƙa 32. Yayin da yaƙin da Rasha take yi da Ukraine ya kusa cika kwanaki 1000, dakarun Moscow sun zafafa kai hare-hare ta sama kan garuruwa da dama na Ukraine.
To Zara za ta dawo ta karanto mana kashin labaran na biyu bayan rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya. Jami'in watsa labaran faɗan shugaban ƙasar Najeriya Abiodun Oladunjoye ya ce mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar makamashi Madam Olu Verheijen ta bayyana cewa Najeriya na da burin samarwa 'yan ƙasar wutar lantarki na tsawon sa'o'i 20 a duk yini nan da shekara 2027 yayin bukukuwan makon makamashi na Afirka wanda Najeriya ta kasance cikin ƙasashen da ke halarta a ƙasar Afirka ta Kudu. To sai dai ƙwararru a wannan fanni na ganin ba girin girin ba ta yi mai, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta haɗa mana. Gare ki.
Wannan bayani da mai ba shugaba Bola Tinubu shawara a harkar makamashi, Madam Olu Verheijen, ta yi a Cape Town ta ƙasar Afirka ta Kudu, ya ɗauki hankalin ƙwararru a fannin makamashi. Alhaji Idris Muhammad, wanda ya taɓa zama shugaban kamfanin bada wutar lantarki na Kaduna, ya tsokaci cewa tun zamanin mulki da aka yi a baya ne ake yi wa 'yan kasuwa tayin su zo su zuba jari a ɓangaren makamashi, amma kuma har yau wannan kira bai karɓu ba.
In ya yi wannan alkawarin kamar yadda aka saba ji, babu abin da ya tabbata, sai mu ce to kaman kare ne da aka ce ana buki a gidansu, sai ce mu gani a kas. To kin ga sai dai mu jira mu ga menene zai faru. Amma ni dai a nawa ra'ayin, maganan samun wadataccen wutan lantarki sai an yi da gaske, amma kuma ban ga alama an fara ba.
Shi ma mai fashin baki a al'amuran yau da kullum, Abubakar Aliyu Umar, ya tsokaci cewa.
To wannan bayani ne sharholiya, tatsuniya, labari ne mara makama. Shekara nawa aka yi ana wannan maganan? Yanzu ba abin kunya ba ne a ce sai yanzu ake zuwa ƙasar Afirka ta Kudu ana cewa wai daga nan zuwa shekara ta 2027 a Najeriya za ta samu wuta na awa 20. Ka duba ƙasashe kamar Morocco, kamar ita South Africa, kamar Egypt, wuta jiddadin alaina suna da wuta, megawatt nawa suke generating a kullum. Amma yanzu ne ake magana shekara nawa, duk gwamnatin da ta zo haka ake kawai, sai dai a jidi kuɗin mutane a sharholiya. Tun daga Obasanjo ake ɗiban kuɗi da sunan za a gyara makamashi a Najeriya, har yau ba wani abu da ya faru. Yanzu ka duba abun kunya a ce mai kwana sati 2 cir ba wuta a ƙasar nan, a ce wai abu ya rikice an rasa yadda za a yi. Amma kana magana wai shekara ta 2027 shine za a samu wuta awa 20. Wannan ba gaskiya ba ne, wannan bayan ne na labarin mai shayi. Kuma me an yi haka ne a tafi kawai don dai a san inda za a yi a kashe kuɗin ƙasa. In ba ka ba, me na wani sai ka je Afirka ta Kudu ne zaka ba da wannan bayanin? Wannan an kirkiro hanya ne kawai da za a ci gaba da almandahanu, a ci gaba da takaita aljihun ƙasar nan. Duk shugaban da ya zo, labarin da zai zo ya tafi da shi kenan. Allah ya sauƙi.
Amma ga wani ɗan kasuwa mazaunin Abuja wanda yake amfani da wutar lantarki a kasuwancinsa, Malam Aminu Jumare, ya bayyana ra'ayinsa na daban.
Ita wannan mashawarciyar shugaban ƙasar Najeriya da ta faɗi abubuwan da ta faɗa da ya nuna cewa za a iya samun hasken wutar lantarki na tsawon awoyi 20 a kowace rana, magana ce mai daɗi, amma fa idan za a iya jurewa a samar wa al'umma wannan yawan sa'o'in da take magana a kai. To gashi ta faɗa haka, amma kuma wani abu mamaki shine a kulliyomin cin bashi ake akan sha'anin hasken wutar lantarki. To ta yaya za a ce misali an samu mafita kenan akan wani al'amari? Ni dai ina ganin a sake kwakwaran nazari akan wani al'amari ta yadda za a samu hasken wutar lantarki mai ɗorewa ba tare da an riƙa yin alƙawura da suka sha bamban da tunaninmu ba.
Madam Olu Verheijen ta ce Najeriya na dab da samun gagarumin ci gaba a fannin tattalin arziki. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda da wannan rahoto. Har yanzu dai sashen Hausa na Muryar Amurka ake sauraro daga nan birnin Washington DC. Ana kuma iya bibiyar mu ta adireshin mu na yanar gizo a www.voahausa.com ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta na Facebook, X wato Twitter a da da Instagram. Ga Zahra da labaran duniya na biyu.
Jami'ai sun ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon wani ƙazamin harin bom da aka kai a tashar jirgin ƙasa ta Quetta da ke kudu maso yammacin Pakistan a yau Asabar ya ƙaru zuwa akalla mutane 20. Harin ya kuma yi sanadiyar jikkata mutane fiye da 40, wasu daga cikinsu sun samu raunuka masu muni. Babban jami'in 'yan sanda Muhammad Baloch ya ce bam ɗin ya fashe ne a lokacin da fasinjoji kusan 100 ke jiran jirgin ƙasan da zai tafi zuwa birnin Rawalpindi daga Quetta, babban birnin lardin Balochistan mai fama da rikici. Wata ƙungiyar 'yan aware mai suna Balochistan Liberation Army ko BLA ta yi iƙirarin kai harin a wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce wani ɗan ƙunar baƙin wake ya auna sojojin da ke tashar jirgin ƙasan. Haramtacciyar ƙungiyar ta BLA ta daɗe tana gudanar da zanga-zangar neman 'yancin kai daga Islamabad. Shahid Rind, mai magana da yawun gwamnati, ya ce harin bom ɗin da alama harin ƙunar baƙin wake ne, amma ana ci gaba da gudanar da bincike don tabbatar da ikirarin na BLA. Prime Minister Shehbaz Sharif ya yi tir da Allah wadai da harin bom ɗin a cikin wata sanarwa da ya fitar, yana mai cewa waɗanda suka aikata harin za su fuskanci hukunci mai tsanani. Ya ƙara da cewa jami'an tsaro sun ƙudura aniyar kawar da duk wata barazanar ta'addanci. Shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby ya ce an kashe mayaƙan Boko Haram da dama tare da jikkata wasu da dama a hare-hare ta sama da sojojin ƙasar suka kaddamar kan ƙungiyar 'yan ta'addan a yankin tafkin Chadi. Kasar dai ta fara kai farmakin ne kan ƙungiyar bayan da mayaƙan Boko Haram suka kashe sojojin Chad 40 a wani hari da suka kai a wani barikin soji a watan jiya. Rundunar sojin Chadin ta ce hare-haren ta sama sun auna maɓoyar 'yan Boko Haram guda biyar, amma ba su bayyana inda suke ba. Rundunar ta ce sojojin sun ƙwace makamai da dama tare da lalata jiragen kwale-kwale da mayaƙan Boko Haram ke amfani da su wajen kaiwa fararen hula da sojojin gwamnati hari. Deby ya ce za a ci gaba da kai hare-hare kan Boko Haram har sai an kawar da ƙungiyar gaba ɗaya kuma mutanen yankin sun samu zaman lafiya. Rundunar sojin Chadin ta ce an jikkata sojojinta da dama a harin da aka kai a tsibirin Bakaram da ke kusa da kan iyaka da Najeriya.
Zahra Aminu Fage kenan ta karanto mana duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu wanda zai kai mu ƙasar Ghana, inda shugaban ƙasar mai barin gado Nana Akufo-Addo yake fuskantar kakkausar suka a shafukan sada zumunta bayan da ya kaddamar da wani mutum-mutumin shi a wajen wani asibiti a yankin yammacin ƙasar. Duk da bayanin da gwamnati ta yi cewa mutum-mutumin da aka gabatar an yi shi ne don tunawa da ayyukan raya ƙasa da shugaban ya yi.
Shugaban ƙasar Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo mai barin gado ya
Wasu a ƙasar suna kallon wannan abu da ya faru a wani mataki na tallata kansa maimakon hidimar jama'a, musamman a daidai lokacin da ake fama da tsadar rayuwa a ƙasar. Wakilinmu a Kumasi Hamza Adams ya aiko mana da wannan rahoto.
Shugaban ƙasar Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo mai barin gado ya sha kakkausar suka gun wasu al'umman ƙasar biyu bayan ya kaddamar da wani mutum mutumi na kansa a wajen wani asibiti da ke jihar yammacin ƙasar. Shugaban ya kaddamar da wannan mutum mutumi ne a lokacin da yake ziyarar godiya ga al'umman yanki na basa damar jan akalar tafiyan al'umman ƙasar har tsawon shekara 8. A cewar ministan yankin Kwabena Okyere Darko-Mensah, mutum mutumin da aka gabatar a lokacin ziyarar godiya an yi shi ne don tunawa da ayyukan raya ƙasa na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo a cikin wa'adi biyu na mulkinsa, kamar dai yadda Yusuf Fofana, babban jami'i a ma'aikatar sadarwa ta ƙasa, ya mini ƙarin bayani.
Ai ba su tashi ne kan banza kawai suka bashi wannan abu ba, ba su kyawun shi ba, wato sun nuna farin ciki da irin taimakawa da ya yi, domin wannan region ne region da muka neglect, bi ma'ana kowane gwamnati aka yi ya zo yana juya musu baya. Irin aikin da Nana Addo ya yi wurin ba wani gwamnatin da ya taba yi.
Wani ɗan majalisa na babban jam'iyyar adawa Emmanuel Armah Kofi Buah ya yi Allah waɗai da wannan mutum mutumi da ya buga ma a shafinsa na X, yana mai cewa mutanen yankin yamma sun cancanci fiye da waɗannan abubuwa na nuna sun kai. Kuma ma wasu sun yi na'am da irin wannan ra'ayi, inda sun ka nuna shakku kan muhimmancin mutum A daidai lokacin da wasu tsare-tsaren shugaban ƙasa suka kasa cikawa tare da ma matsalar tsadar rayuwa da ake fama da shi a ƙasar.
Sunana Mustapha Kamil. Kan cece kucin da ake yi kan batun mutum mutumin Akufo-Addo, gaskiya ne, ba tsari ba ne, bai yi shi kan adace ba, domin kuwa inda yana da tunanin 'yan Ghana a cikin wannan hali da ake ciki, ba tunanin wannan, sai dai wannan abin da yake yi. Mu dai inda za a yi rayu, wannan abin a buge kawai.
Ga zan kashe cikin Sekondi Takoradi, wani aiki za a gwada cewa kamar na Nadu ya yi, ya soma, ya kare. An ya ce da ya soma shi makasa da ke na cikin Takoradi ya soma, amma bisa yanzu wannan aiki an dakatar da su da ba a samu kuɗi an biya su ma'aikatan ba. Me yasa shugaban ƙasa ya ɓata lokaci, ya ɓata kuɗi, ya yi wannan mutum mutumi nashi?
Duk da cece kucin da ake yi, wasu 'yan Ghana sun kare wannan abin tunawa, inda suka yaba da gudunmuwar da shugaba na Addo Dankwa Akufo Addo ya bayar, musamman tsarinsa ta neman ilimin sakandare kyauta.
Sunana Saifuddin Bala Ahmad. Inda Akufo-Addo ya iya ya yi wannan abin nan, ni na ga normal. Saboda Akufo-Addo da wani shugaba ne da nake kama Ghana ba yau ba, wani rana Ghana ya tuna da Akufo-Addo. Kuma lokacin da Ghana zai tuna da Akufo-Addo nan shine lokacin da zai ma mutum wuya ya cire kuɗin shi ya kai yawon shi school wurin lamarin free SHS da Akufo-Addo ya kawo.
To sai dai batun ɗaukan ɗawainiyan gina wannan mutum mutumi na daga cikin abubuwan da suka ɗau hankali na jama'a, inda masharhanta ke ganin zai iya ɓarnata dukiyan ƙasa har idan an yi amfani ne da asusun gwamnati wajen gina wannan mutum mutumi, in ji Isa Abdulsalam.
Abin da aka yi ga inda gaskiya kuɗin kasa aka dibi aka yi wannan aka ba shugaban kasa, ba yi daidai ba, domin ba inda shugaban kasa zai gwada cewa in shugaban kasa aiki ya ba kasa a mai wannan state, domin duk abin da yake yi ana ba shi albashi shi, ana biyan shi, ana kiyaye lafiyar shi, ana kiyaye ba shi tsaro, ana mai komai domin ayyukan da yake. Amma da ce da state ko shugaban kasa ne da tun mu lokacin kurma har yau da shi tuƙi a cikin kasan Ghana. Amma wannan hospital ne suka yi interest da finance ko yan kasan led by regional minister da saraka su ce kama a mun muke contribution da mu wankan mu a nan shi na girmamawa don ya kama ci gaba a wannan jihar namu, to wannan da ba laifi ba.
Wannan rangadi ya kuma kasance dandali ne na yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar NPP mai mulki gabanin babban zaɓen da za a yi a watan Disamba mai zuwa, amma ko wasu na ganin wannan batu ka iya madushe farin jinin jam'iyyar NPP mai neman ƙarin wa'adi daga al'umman Ghana. Zaɓen bana dai za a fafata ne tsakanin Dr. Mahamudu Bawumia na jam'iyyar NPP, kana mataimakin shugaban ƙasar, tare da tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC mai neman ƙarin.